Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso. Barkamu da sake saduwa a shirin namu da muke mai suna Ka San Kanka, Ka San Kuma Wace Irin Rayuwa Ta Dace da Kai. Inda muke bayani akan karatun tafin hannu. A wannan YouTube channel ɗin mai albarka za mu dinga kawo muku karatuttuka kamar haka: karatu akan tafin hannu, haka zalika karatu akan fuska, sai kuma karatu akan tawadan Allah da kuma buriji na fannin Turawa. Insha Allahu, in yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, bugu da ƙari ka share. Idan kuma dama da can kai member ne, to da Allah kai mana like, saboda gaskiya like ɗin shi ni na fi buƙata a wajen ku a yanzu haka. Kuna ƙaruwa da ni, ni ma in ƙaru da ku da like ɗin nan. So in ba ku manta ba, a baya a bidiyo muna karatu akan brain line. Brain line shine wannan zane na tsakiyar nan, shi ke magana akan ƙwaƙwalwa, yan ɗabi'an ƙwaƙwalwa da yadda ƙwaƙwalwa take, wanda a wancan karatun namu mun tsaya wajen figure number 18 to 19. To yau za mu tashi a front. So dama kamar da na alƙawari, ban san bidiyo ya dinga tsayi ko ya dinga yawa, shi yasa na ce bari dinga ina raba shi. In na ga wani karatu na da tsayi, sai in raba shi kamar gida biyu haka ko ma uku. Ok, za mu tashi akan number 19. So number 19 shi yana magana akan island. Kamar yadda muka sani cewa akwai wasu alamomi na musamman wanda suna ne, wanda a karatun an fitar musu da sunaye, kamar a ce tricep, a ce trijet, a ce island, a ce X da sauransu. To su ma a jikin wa'innan layukan akwai abin da in ya fito a jikinsu na daga wa'innan alamomi, akwai sunan da ke magana, ko in ce akwai ma'anan da ke magana akan rayuwanka. Yanzu idan muka ɗauki island, in mun lura da cewa shi island dama ya danganta daga yanayin girman shi ko yanayin inda ya ƙunsa. Bugu da ƙari, shi kuma island yana magana akan abin da ke faruwa ko yake kan faruwa ko yake tsakiyan faruwa a wannan lokacin da aka gani a tattare da hannunka. Saboda shi island yakan fito na ɗan wani lokaci, imma shekara 10 a hannunka, ko yayi shekara 5 ko 3 ko ƙasa da haka ko ma fiye da haka. So da haka idan muka ɗauki na farko, figure number 19, in muka lura da kyau, shi wannan island ɗin ya tafi zuwa front finger. Wannan ba kuma yake magana ba sai dai wanda aka haife mutum, in aka haife ka da irin wannan ko kuma ka kasance kana da irin wannan, zai zamto cewa kana da poor nutrition, ma'ana yanayin cin abinci ko kuma yanayin duk abu da ya danganci sarrafawa, irin yadda kun san muka ci abinci mu, akwai abincin da ke ƙara ƙwaƙwalwa, akwai abincin da ke gina jiki, akwai abincin da ke ƙara jini da sauran wasu abubuwa makamancin haka. So mai irin wannan zai kasance su wayannan abincin ko da yana ci, bai zama lallai su dinga mai tasiri a jikin shi ba. Mai irin wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma zai kasance mutum ne wanda zai dinga concentrating a kan abin da yake yi. Misali, zai kasance yana da advantage ɗaya ne da disadvantage guda ɗaya. Na farko, yana da poor nutrition. Na biyu kuma zai kasance yana da concentration akan yin abin da yake yi. Duk wani abu da zai, in ma karatu ne, zai kasance yana da mai da hankali a wajen yin karatunsa. Haka zalika in ma ya ci abinci ko kuma ya yi wani abu da yake haifar da nutrition a jikin mutum ko kuma hanyar nutrition ɗinsa, zai kasance is very poor. So wannan shine abin da wannan yake nuni kenan, figure number 19. Idan muka tafi kuma shi kuma number 20, shi kuma mun lura da kyau ya tafi zuwa Apollo. To shi mai irin wannan zai fuskanci matsala da ke da alaƙa da ciki ko kuma ɗan damuwa da ke da alaƙa da ciwon ciki ko kuma yawan ciwon ciki. Haka zalika mutum ne wanda zai kasance zai ɗan sha wuya ko zai ɗan yi fama da depression. Aka ce depression shine yawan tunaninnika haka, 'yan wasu matsalika da damuwa. Bugu da ƙari kuma idan ya zo kan Apollo ɗin nan, musamman figure 21 ɗin nan, shi kuma yana nuni da mutum zai ɗan fuskanci matsala na ciwon ido, ɗan damuwa haka da ke da alaƙa da ciwon ido, mutum zai fuskanci irin wannan matsalikan ko in ce wannan damuwoyi. Idan muka tafi kuma 22, shi kuma mai 22 yana magana zai kasance zai ɗan shi ma samu matsala ko damuwa da ke da alaƙa da irin tunani ko yanayin tunani ko yanayin fahimta. Bugu da ƙari idan ya kasance zuwa lokacin yawan shekarunsa, kamar a ce 40 da 'yan kai, 50 da 'yan kai, a wannan lokaci zai kasance yana da ɗimuwa ko yawaita yawan yin ɗimuwa. Idan naka ya kasance irin wannan 22 ɗin ne. Bugu da ƙari idan muka tafi kuma mai 23, shine mai two island, wanda island ɗinka guda biyu ne. Shi kuma wannan zai kasance is very stubborn. Haka zalika zai kasance mutum ne mai ƙarancin fahimtar abu ko mai ƙarancin ƙwaƙwalwa ko mai ƙarancin karatu ko mai ƙarancin gane abu, ko da a makaranta ne zai kasance yana da ƙaranci wajen fahimta abu ko kuma gane abu. Bugu da ƙari kuma zai kasance bai da lura ko kuma bai da fahimtar abubuwa ko al'amari. So mai irin wannan yana da haka. Sai mu tafi gaba kuma shine in aka ɗauki star.
Ita star tana magana ita ma akan wasu damuwoyi ko wasu matsalolika idan ta fita akan layi ko akan zane, yayin da idan ta fito kuma a wani fanni daga yankin duniyan da ke tafin hannunka, ita kuma tana nufin wani abu daban wanda yake da alaƙa da alkhairi. Amma ta fito akan zane, majority gaskiya ba wai tana magana akan alkhairi ba ne ko kuma samuwan abu ba ne. Idan muka ɗauki yanzu wannan ta figure number 24 ɗin nan, tana magana mutum mai irin wannan zai kasance yana da sauƙin ya samu matsala na ƙwaƙwalwa ko na tunani ko na hankali ko dai wani abu da ake samu a ƙwaƙwalwa. Dama mun sani hankali, tunani, hikima, nazari, ƙarfin basira da ƙwaƙwalwa duk a kai yake. To mutum zai iya samun wannan matsalan ko ya samu matsala daga wannan abu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan ka ga cewa kana da irin wannan star ɗin take figure number 25 ɗin nan kusa da brain line ɗinka, in kuma brain line ɗinka ya kalli ƙasa ne, so da haka sai ka kiyaye kanka da duk wani abu da ke da alaƙa da ƙwaƙwalwa ko wasa da wani abu da ke ake buga kai da shi ko wani abu makamancin wannan. Duk sai ka kiyaye, sakamakon za ka iya samun damuwa ko matsala da ke da nuni da ƙwaƙwalwa. In muka ɗauki kuma na gaba, figure number 25, ita kuma wannan tana nuni da cewa sign ne mai matuƙar kyau. Idan mun lura da inda ta fita, ta taɓa brain line ɗin. Kun ga dama akwai inda in ta taɓa, ko in ce akwai inda in ta fita tana da kyau, akwai inda ta fita ba ta da kyau. Nan gefen da take tana kusa da Mars ne ƙarama, haka zalika tsakanin Mars ƙarama da kuma moon. To muka lura tana daga gefen wannan gurin sai ta taɓa brain line. Shi kuma wannan yana magana sign ne mai kyau wanda mai irin wannan zai zamto yana da great wisdom. Ma'ana zai kasance yana da hikima sosai. Zai kasance mutum ne shi mafahimcin abu ko kuma mai hikima wajen yin abu. Duk abin da ya sa a rai zai yi ko ya sa a gaba zai yi, za ku ga akwai ƙoƙarin ganin cewa yayi wannan abun cikin hikima. Sai mu tafi kuma cross. Mun sani cross daban, star daban, saboda in kun lura da kyau yanda star ta nuna daban, yanda cross ya nuna daban. To mu tafi figure number 26. In mun lura da kyau, shi wannan cross ɗin ya ending a ƙasan lifeline, a ƙasan brain line ɗin ne. So mutum mai irin wannan gaskiya zai zamto cewa zai iya fuskantar serious accident. Zai iya fuskantar matsala sosai da har zai iya taɓa tunanin shi ko kuma ƙwaƙwalwan shi, maybe ko a mota ko a mashin ko a wani abu makamancin wannan, ya zo ya samu matsalar da take da alaƙa da ƙwaƙwalwa. Idan ka ga wannan ta fito maka, saboda dama su wa'innan zanukan suna fitowa ne kafin faruwan abu ko kuma kan abu na kan faruwa, kamar da na yi bayani a baya. So don haka idan ka ganka da irin wannan, to gaskiya ka san cewa irin wannan matsalan kan iya faruwa da kai, ka samu wata matsala da take da alaƙa da hatsari, ka zo ka samu matsala da ke da alaƙa da ƙwaƙwalwa. Idan muka tafi kuma figure number 27, ita kuma tana magana mai irin wannan shi kuma zai iya fuskantar ciwon da ke da alaƙa da zuciya ko kuma ciwon da ke da alaƙa da chronic disease. Ma'ana ciwon da misali idan ka ji ciwo a ƙafa ne aka ce za a yanke ƙafan, alal misali mu ce a hannu za a yanke daidai nan gurin. Idan aka yanke sai ya ƙara ƙaruwa ya zo nan, a yanke ya ƙara ƙaruwa ya zo nan, a yanke ya ƙara ƙaruwa ya zo nan, har a yanke. Misali kenan zai dinga chronic ne, zai dinga moving, zai dinga ci gaba ko in ce ciwon zai dinga yaɗuwa. So shi ma wannan ba alama ba ne mai kyau. Idan ka ganka da irin wannan a hannunka, so sai ka kiyaye don ganin cewa ka faɗa izuwa ire-iren wannan damuwa. Idan ka kiyaye, to abin yakan iya sauyuwa ko ya canzuwa. Musamman ka kasance mai yawan ibada, yawan addu'o'i da yawan sadaka, duk suna ɗan kare ka da ko kuma suna ɗan nesanta ka daga irin abubuwan da zai iya fuskanta na baƙar jarabawa ko kuma ce na faɗawa dai wani hali wanda bai kamata ba. Sai mu tafi gaba kuma. Gaban mun lura da kyan shine chain. Mun sani shi ma chain yana magana akan lack of concentration, kamar da in wannan in ya fito ma irin wannan yana magana lack of concentration. Haka zalika mutum mai irin wannan zai zamto yana da lack of determination. Determination shine a ce cimma manufa ko cimma buri ko sa wa zuciya tsarin cin galaba akan abin da kake so. Mutum mai irin wannan zai zamto cewa yana da ƙarancin wannan. Za ku ga bai damu da ya nutsu ba, bai damu da ya samu kaza ba ko ya kaza, a ce kai ƴan uwanka sun girma sun yi karatu sun gama, kai har yanzu gama makaranta ba, ko kuma kai har yanzu ka gama daina kaza ko ka fara kaza ba. Da ire-iren wannan abubuwan, mutum mai irin wannan zai kasance yana da lack of wayannan abubuwan. Bugu da ƙari da lack of da kuma poor memory, zai zamto cewa ƙwaƙwalwar shi sai a hankali, ba kuma yake iya fahimta ko yake ganewa ba. Irin mutane da ku ga a ta rikici da su akan yin wasu abubuwa ko yin wani abu haka. Idan muka tafi kuma gaba, shi kuma broken line ne. In kun lura da kyau, shi brain line ɗin ya rarrabe, ya rarrabe, ya rarrabe, ya rarrabe, in kun lura da kyau. To mutum kuma mai irin wannan zai kasance yana da mai sanya wa wanda yake tare da shi, ko budurwa ko mata ko ɗan uwa ko wani abu, zai ga dinga ginsan ku. Alal misali yana kusa da ku zai dame ku ta damuwan da za ku ji kun damu ya bar wajen.
Ko kuma zai ginse ku dai, zai irin ginsa haka, zai irin ishe ku, zai irin ishe ku da yanayin ɗabi'unsa ko yanayin halikansu. Haka zalika mutum ne wanda idan a fagen soyayya ne zai nuna cewa yana da son kanshi da kuma nuna cewa shi partner ɗin shi is nothing, irin dole sai kin yi rayuwa da ni, ko kuma ai dole ma sai ya yi rayuwa da ni, don haka dole sai ya biye min. So abin da yake nuni kenan. Bugu da ƙari kuma mai irin wannan zai zamto cewa yana da strong mandate, yana da ƙarfin zuciya wajen yin abu. Shi dai kawai illan shi kan zamto cewa yana da ginsa ne, amma ya kasance yana da ƙarfin zuciyar yin abu. In dai a yi abu ne zai sa ƙarfin zuciya wajen ganin cewa ya yi wannan abu. So sai mu tafi kuma heartline ɗin da is very long. In kun lura da kyau, shi wannan ya miƙe straight sosai. To shine dai kusan the last a bidiyon namun nan. Shi kuma mutum mai irin wannan za ku same shi mutum ne wanda in an zo wajen gudanar da abin da yake da alaƙa da hikima ko nazari ko tunani, mutum ne wanda lamba ɗaya ne a wajen. Na ɗaya kenan. Na biyu, zai kasance mutum ne wanda duk wani abu da ke da alaƙa da bibiyan abu ko gano abu, za su iya kasancewa mutum na farko ko mutanen da suke gaba-gaba akan irin wannan abu. Duk ire-iren waƴannan abubuwan da ake lissafi, ai wane ya iya kaza, ai wane ya cika kaza da kaza da kaza, ai ko wane ya yi laifi kaza, aka iya sa su. Ma'ana dai suna ko mai irin wannan akan ce ma ya je aikin da yake da alaƙa da jami'in tsaro, saboda me? Za su kasance suna da bibiyan al'amari ne. Suna da bibiyan al'amari daki-daki. So su suna da irin wannan. So idan ka ga kanka da irin wannan layin, to sai ka yi ƙoƙari ganin cewa ka tafi aikin da ke da alaƙa da lissafi ko aikin da ke da alaƙa da ƙwaƙwalwa ko wani aiki dai da ke nuni da cewa ba aikin da ya dace da kai irin aikin da yake da alaƙa da tunani ko ƙwaƙwalwa ko nazari. So wa'innan su ne the most one ɗin da suke da magana kan karatun tafin hannu, ko in ce wannan su ne the worst one ɗin karatun tafin hannu. Main zanukan da suke bayyana ko suke fitowa kenan, mutane masu irin wannan. Nan ne zan tsaya a bidiyon namu na yau, sai kuma in Allah ya kai mu. Dama na ce bidiyon ba wai tsayi ko yawa zai dinga yi ba, ya danganta daga lokacin da na samu in yi bidiyon, in samu in yi ƙoƙari in sake muku, don kar a bar ku kuna ta hamma ba ku ga bidiyo ba. Dan na lura cewa in aka yi kwana 2 ba a sake bidiyo ba sai a damu, a damu, a damu. To har idan hakan ne kuna yawan damuwa ba kwa ganin bidiyo na akai akai, kuna so kuma ku dinga ganin bidiyo aƙalla sau uku sau huɗu a rana, so ku kasance masu yawan yin liking da kuma sharing. In a TikTok ka ga bidiyon nan, ina maraba da following ɗina da kake yi. Za ka iya zuwa YouTube ka subscribe YouTube channel ɗina mai suna Palm Ministry, ko in ce ilimin tafin hannu. Sai a nan akwai wani ɗan guntun jawabi zan yi, shine akwai wasu da suke shiga riga na su ɓuya da cewa su ne ni, sukan yi amfani sometimes da videos ɗina don su ga cewa sun yi karatun hannu. Akwai kuma wasu wanda mate ɗina ne a karatun hannun, su ma karatun hannun suke, amma kuma sai zamto cewa ni nawa karatun ya sha bamban da nasu. Sai zamto cewa ko da musu maganar karatun hannu sai su dinga haɗa mutum da ni. To kowa dai da irin nashi. Karatun hannu ya kasu kashi kashi. Akwai wanda abin gadansa suka yi, akwai wanda abin kuma gani suka yi sun iya, akwai kuma wanda abin zuwa suka yi suka koya, akwai wanda kuma zuwa suka yi suka karanta. Kun ga iya bambanta wajen kashi huɗu. Wanda ya karanta daban da wanda ya koya, wanda ya koya daban da wanda ya gada. Haka zalika wanda ya ga cewa ya iya abun shi ma daban. So da haka kowanne daga ciki ni ina ɗaya daga ciki. In ma koyon ka saka, in ma gadon ka saka, in ma me ka saka, kowanne ina ɗaya daga ciki. So don haka karatun hannu kashi kashi ne. Akwai irin waɗanda za su ce kana da iska iri kaza, an jefe ka, an yi waye. To ni wannan ba irin nawa layin ba ne. Ni abubuwan da kan iya ma bayani akan hannunka shine abin da kan yake kan faruwa ko ya faru ko abin da kan iya faruwa. Ban kuma ce wai abubuwan da nake faɗa ɗin nan wai ya zama tilas ya faru a rayuwa ba ne. Saboda ko ni a zanen hannun nan akwai abin da yana nuna abu mara kyau ne kuma gashi mara kyan har yanzu. Akwai abin da kuma yake nuna abu mai kyau ne gashi mai kyan shi ma kusan har yanzu. To da haka kowa yakan kasance da irin wannan. So da haka ku san cewa wannan ilimi ne, karatu ne mai zaman kanshi. Ba wai shafi faɗe ba ne, ba wai wani wannan ba ne. Akwai wanda na san cewa su wannan karatun tsohon abu ne a gurinsu. Dan akwai wanda na gani ya ce ya san karatun nan shekaru 50 da suka wuce. Su lokaci suna makarantar allo. Kun ga wannan shi ya sani ta wajen lokacin karatun allo ne. So don haka kuma akwai wanda na san cewa sun sani, sun je wasu ƙasashe sun ga sun ɗauki ilimin da muhimmanci. Akwai kuma waɗanda su kuma ba su taɓa sanin akwai wani karatun akan tafin hannu ba. Akwai ire-irensu da yawa. So don haka zalika kai ma a karatun naka sai ka kai, sorry. Ok, kun ga likitoci ma kenan. Balantana wasu fanninnikan ko wasu abubuwan na rayuwa. So da haka sanin kanka shine mafi cancanta da kai. Sai ka san kanka ka san wace irin rayuwa ya dace da kai. So da haka za ka iya zuwa ka ɗauki number na ka mun magana a WhatsApp ko ka kira ni a waya in karanta ma hannu.
Ni dai ɗan Kano ne, mazaunin Kano ne, amma wani zubin nakan iya zuwa wata jiha ko wani yanki na jiha in gudanar da wasu uzurka na rayuwa na. So wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na kuma gode da masu min liking da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.